Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ruwa cikin cokali. Kashi na 50. Tana shirin tashi ta nufi bedroom ɗin, kamar da aka tsikar Nasir, sai ya tashi zaune yana cewa, "Baccin nan sosai ya kama ni, gashi kuma bana jin daɗin kwanciya a kujerar nan. Kan gado zan koma na kwanta, a can ya fiye mu." Ya faɗa yana zuro ƙafafunsa daga kan kujerar. Minal ta ce, "Wani irin gado kuma? Ai da ka kwanta a nan ya fi daɗin kwanciya." Don ita tsabar ruɗewa ma ta mayar da wayar alhajin ta ajiye akan kujera. Yana miƙewa tsaye ya ce, "Ni ba na jin daɗin kwanciya a kanta." Ya ce yana fara takawa ya yi hanyar bedroom. Minal idanu ta zaro, sai dai bata da tsimi, bata da dabara. Kwanyarta ta toshe, bari har ta yi wani tunani da za ta dakatar da shi. Kasancewar ya bata baya, sai ta ɗora hannu biyu a kanta saboda ruɗewa. Yanzu ne ta tabbata asirinsu ya tono, sannan suna cikin tashin hankali. Dama an ce duk abin da kai sai an yi maka. Wato sai gashi ta yi wa Sadiya sharrin kwarto, ita kuma gashi yau za a kama ta da kwarto, kwarton ma na tsakar rana. Tana ji tana gani Nasir ya bankaɗa labulen bedroom ɗin ya shiga. Yana shigewa ta ji ya buɗe baki ya ce, "Minal!" Sadiya. Tun da aka sallamo ta, yawanci kullum sai kaka ta zo ta duba ta, haka ma Nur. Kayan ta ma da aka kwaso daga gidan Nasir, a ɗakin aka ajiye mata, kasancewa babu inda za a ajiye ɗin. Ta so ta koma gidan kaka, amma kaka ta dakatar da ita, akan cewa ta daure ta ci gaba da zama a gidan mahaifinta. Domin matsawa aka nuna masa cewa ‘ya'yansa ba za su ke zama a gidan ba, kamar yadda shi da ba wai yana son zaman ‘ya'yan ne a gidan ba. Ita kuma ‘ya mace duk da ana fatan idan ta yi aure ta zauna a ɗakinta, sai dai kuma shi aure komai yana iya faruwa da shi. Ko dai a samu saɓani a zaman auren ta hanyar yin yaji, ko dai shi mijin ya aika matar gida, ko kuma idan saki ya gifta. Duk wannan suna saka mace ta koma zaman gida. Don haka dole ya saba da zaman ‘ya'ya a gida. Tana zaune duk da a kullum tana fuskantar wasu abubuwa daga matan gidan, musamman ma Badariya, wacce ta ɗauki ɗamara hana Badariya sakat a gidan. Dan ta fi son ko dai ta koma gidan mijinta ko ta sake wani aure, ko idan ta gaji da halayyar Badariya ta koma gidan kaka da zama. Bazawara shine ya zama da sunan da Badariya tana kiranta da shi. Hanna da sunan wato Sadiya wanda aka yanka mata rago aka saka mata da ke neman yin batan dabo. Khalifa kuma shine dan bazawara, haka Badariya take kiransa. Saboda tunanin ta bashi da wani zurfi, ta manta cewa ita ma mace ce. Bata san me gaba za ta haifar ba. Tun Sadiya tana nuna damuwa da sunayen da take kiransa da shi, har hakan ya zama ya bi jikinta. Yanzu suna amma ma take ta gagara, kasancewa aikin da aka yi mata an hana ta aikin wahala ko yawan aikace-aikace, shi kuma sana'ar manja da faran mai. Akwai gidajen da ake yi a unguwar, haka ma sana'ar kayan sanyi, duk da kowa rabansa zai samu. Sai dai abu ɗaya da take fuskanta, ko da ta yi ciniki sai baba ya zo mata da buƙatar kuɗi. Ita kuma ba ta iya hana shi, ko kuma ta ce masa babu. Hasali ma su kansu 'yan gidan idan suka karɓa abu babu wanda zai ba da kuɗi. Sai dai a karɓa a ce za a bayar daga baya. Kuma ta ringa bin kan mutane kenan akan su biya, amma babu wanda zai bata. Tafiya ta fara nisa, kwanaki suka shuɗe, haka satuka suka narke suke zama wata. Zaman gidan da sanne ya fara gundararta saboda jarin nata ya karye. Sannan yanzu ta gidan nasu ma an yanke musu, kasancewa baba baya biyan kuɗi. Ashe ana bin sa kuɗi da yawa. Ita kuma Sadiya ba ta da kuɗin da za ta biya. Haka tana ji tana gani aka yanke wutar. Shi kuma babu ba wai ba kuɗin ba ne, kawai fitar wacce aiki. Zaune take a ɗaki ta doka uban tagumi, ta yi nisa cikin tunani. Khalifa yana zaune a gefenta yana mata wasa da man shafawa. Ba ta san ma abin da yake yi ba. Magana Badariya ce ta katse mata tunani ta hanyar faɗin, "Bazawar gidan nan." Sadiya ta ɗago idanunta ta sauke akan fuskar Badariya. A girma dai ta san ta girme mata, amma kasancewar ta matan mahaifinta babu yadda za ta yi da ita. Badariya ta ce, "Bazawara, ya kamata ki taso daga wannan nisan saka jakin da kike yi, kina tufka da warwara. Ki zo ki share gidan nan ki mana wanke-wanke. Tunda dai har aure ya mutu ai samun wani mijin sai an kai ruwa rana, amma kina da rabon sake yin auren a rayuwa kenan." Ta faɗa tana riƙe da ƙugu. Kafin Sadiya ta amsa mata ta ce, "Dan bazawarar gidan nan, ko dai sai na ce Khalifa Sadiya, dan ba a kira ka Khalifa Nasir ba. Tunda dai uban naka ya sallama wa uwar taka kai." Idanun Sadiya ne suka ciko da kwalla, ta kalli Badariya ta ce, "Haba dan Allah, wannan wace irin magana ce? Kuma da kike magana aikin gida ke ba kayan ki daban ba?" Badariya ta ce, "Wace magana ce kuwa banda maganar yaren Hausa? Ai magana ce nake miki da harshen Hausa." Sadiya ta ce, "Yanzu yaron nan idan yana da wayo fa zai gane abin da yake nufi." Badariya ta ce, "Ai dama dan ya gane, wanke wanke da shara ko idan baki ba ubanki zan saka yayi." Tana gama faɗa haka ta juya ta bar wajen. Sadiya nan nauyin ajiyar zuciya ta sauke tana kallon Khalifa kafin ta taso ta fito daga ɗakin. Ɗakin Mama Talata ta shiga. A ƙoƙarin shiga Sumi wacce ta shigo rataye da jaka tana sanye da wasu kaya riga da skirt da suka kama jikinta. Sai wani mayafi ƙarami a gefen kafaɗarta. Kamar za ta bangaji Sadiya haka ta wuce. Cikin ɗaki ta wuce, Sadiya ta zauna a kusa da mama ta ce, "Mama, Wallahi abubuwan da amaryar baba take yi min ba na so. Gaba ɗaya 'yan gidan nan sai suke min wani gani gani kamar wanda ni na ɗora wa kaina zawarcin. Mama ta kalle ta tace, "Sadiya, ya kamata ki koya wa kanki haƙuri. A gidan nan dai babu wanda ya sai saka su koya hana su. Ita kuma amaryar babanku, kin san hatta baban naku lallaɓa ta yake yi saboda cikin jikinta. Sannan idan ban manta ba, mamaki Habiba da ta je asibiti duba ki lokacin da aka miki aiki, ta miki nasiha sosai akan rayuwar zawarci. Dole ta ki kawo da kanki, ki gani kamar baki gani ba, ki ji kamar baki ji ba." Dan kundin hawayen da ya zubo mata ta share ta ce, "Ni abin da ya fi min ciwo yadda take cewa Khalifa wai babansa ya sallama masa ne. Ai gwara duk abin da za ta yi ya tsaya iya ni, amma shi menene laifinsa?" Fitowar Sumi ce ta sanya Sadiya yin shiru, ta dago kai ta kalli Sumi ta ce, "Yanzu ke Sumi, wannan shigar da yake mai bayyanar da sura har wata shiga ce ta kirki? A matsayin ki na mace wacce rayuwar ta kalilanci, ya kamata ki san irin abin da zaki ke yi domin gobanki. Ke fa uwa ce wata rana, ke inuwa ce da 'ya'yanki za su jingina a jikinki. Idan har baki kasance ta gari ba, ta yaya zaki ba 'ya'yanki tarbiyya su zama nagari? Kowane ɗaya yana da burin ya sami iyaye nagari. Haka ma kowane iyaye suna son su sami 'ya'ya nagari. Ku daina wannan shirman da yawa cewa can ba su da amfani. Yau wannan ya ɗauke ki, gobe wancan ya ajiye ki. Shi fa zafin nema baya kawo samu. Sannan shi fa samun mijin ba wai yaƙi ba ne, idan lokaci yayi da kansa zai zo." Yanda Sumi ta tsaya ta yi shiru, za ka ɗauka tana sauraron maganganun ne, kuma suna shiga kunnuwanta sannan su yi tasiri. Sai dai abin ba haka yake ba, domin Sadiya tana dire maganar ta Sumi ta yatsa na fuska cike da fitsara ta ce, "Rayuwarki ko rayuwata? Ki ji da kanki, ki ji da abin da yake gabanki, sannan ki ji da zawarcinki." Tsaye Sadiya ta tashi a kofale za ta kai mata mari, Sumi ta ɗaga mata hannu ta ce, "Wallahi kina mari na kafin ki sauke hannunki zan mai miki da martani. Dan ni ba jaka bace. Sannan ko iyayena yanzu sai dai su bani shawara, ba wai su saka hannu su dake ni ba. Ai ba ƙarya ne miki ba. Ki ji da abubuwan da suke gabanki." Mama ita dama da ta san hali bata mafarta mata komai ba, haka ta juya tana wata tafiyar renin hankali. Ta fita daga ɗakin. Sunan Sadiya da mama ta ambata shi dakatar da ita ta juyo. Mama ta ce, "Sadiya, ki fita harkar yarinyar nan. Duk wani abin da yake gani zaki faɗa mata, tunda na daɗe da faɗa mata. Kuma da a ce za ta ɗauka da tana ta ɗauka, sai dai addu'a kawai." Sadiya kamar za ta yi kuka ta kalli mama ta ce, "Mama, yanzu haka zaki zuba mata ido kike kallon ta? Bari na faɗa miki gaskiya mama. Kaf cikin ƴan matan gidan nan, bana jin akwai wacce ba ta sayar da mutuncinta a waje fa. Duk da an ce zato zunubi ne ko da ya zama gaskiya." Hannu mama ta ɗaga mata ta ce, "Sadiya, bana son gutsuri tsoma. Ki ji da kanki, ba zan iya da masifar gidan nan ba, ki janyo min zagi." Bakinta ta ja ta yi shiru. Tana fitowa daga ɗakin mama, sai ga baba ya fito daga ɗakinsa. Badariya tana biye da bayansa, yana zuwa cikin faɗa ya ce, "Sadiya, Badariya ta saka ki aiki kika ce ba za ki ba?" Sadiya ta kalli Badariya da take tsaye riƙe da ƙugu. Ta mayar da kallonta kan baba ta ce, "Baba, ka san dai an hana na aiki. To ita kuma tana batun wanke-wanke da shara. Ai kuma larura ce tare da ni, sai ai min uzuri." Bata kai aya bai katse ta da faɗin, "To idan kina da larura ba ki mata bayanin yadda za ta gane? Sai ki ƙoƙarin mata rashin kunya?" Cikin sanyin murya ta ce, "Baba, ban mata rashin kunya ba." Badariya ta ce, "Sadiya, tunda ba kika aure zaman gida zaman zaurci sai yanda kika gani. Ni kuma nan gidan mijina ne, babu mai taka ni na bar shi." Sadiya bata ce komai ba, sai baba ne ya ce, "Faɗi da ihu ki ƙara da wayo Badari. Nan gidan mijinki ne kuma ke ce uwan mazaje." Dariya ta yadda rausa ya kai ta ce, "Ai ni dama na sani, haihuwar maza da kowa ya kasa maka ita ni zan maka." Baba ya ce, "Ubangiji ya cika rayuwarki da albarka." Da amin da amsa, ita dai Sadiya jin Badariya tana cewa baba take so ya mata aikin. Sai ta juya ta nufi ɗaki, baban kuma ya ce, "To wannan ƙaramin abu ma Badari, cire wando ta ka? Ai ni ko cewa kika yi na goya kina zaka gidan nan da ke. Babu abin da zai gagara." Mabulki da fitowar ta kenan daga ɗaki, ta aika masa harara, tare da taɓe baki. Badari ta ce, "To idan fitsari banza ne kaza ma ta yi mana." Mama ta kula ta ba. Baba yana naɗe hannun riga zai fara wanke-wanken kwanukan Badariya. Ya ce, "Ai kaza ba za ta iya fitsari ba. Badari, ke ce mai ƙashin arzikin haihuwar 'ya'ya maza, domin gadon gidanku ne. Shi suka na fi so sai kin haifa min ɗiya maza dozin guda sannan za ki huta. Idan son samu ne ma kike yi min kwanika, wato tafi in bi ka, daga kin yayi sai ki saki." Dariya kawai take yi ta ce, "Ai babban yaro kaka damu domin sai ka gaji da 'ya'ya maza. Sai dai ka koma ka kwanta, dan ɗawainiyar gida dai komai su za su ɗauke maka, babu kai babu wahala." Hamdala ya shiga yi, dama shi ba shi da matsalar da ta wuce ake ɗaukan nauyinsa. Minal. Gaban ta yana da kan lugude ta tsaya cak kamar an dasa ta a wajen. Hatta kafafunta tamkar sun san halin da take ciki. Domin kuwa sun ki bata haɗin kai ta motsa bare ta samu damar takawa.
Mafita ɗaya ce take nema ta hanyar yin saƙa da warwara a cikin zuciyarta, wato ta juya da gudu daga gida. Idan ya so kuma menene zai faru da Alhaji ya faru da shi shi kaɗai. Amma ta tabbatar matsawan Nasir ya kama su tare, to ko kashinsa ya bushe, Allah kaɗai ya san hukuncin da zai ɗauka. A karo na biyu ya sake kiran sunanta, da kyar tana yaƙi da labban bakinta ta ce, "Na'am," ta faɗa cikin in'ina. Sai dai ji ta yi hatta hancinta ya daina busar da iskan numfashi. Falon ma sai ta ji ya mata kunci, tamkar wacce take cikin oban. Jira kawai take ta ji ya ce, "Uban waye wannan?" Amma sai ta ji saɓanin haka. Domin ku ji ta cike da muryarsa ta mara lafiya ya ce, "Zo ki miƙo min bargo in rufa, sanyi nake ji." Maganar ta zo mata a bazata, dan ba ta zaton haka zai ce ba. Tambayar farko da ta fara yi wa kanta shine, ina Alhaji Tambari ya makale? Wata nan nauyi ajiyar zuciya ta sauke, lokaci guda ta ji wani ƙarfin gwiwa ya daren mata. Tamkar wacce aka ciro kafafunta daga cikin ƙasa, haka ta ji kafafun sun saki daga riƙe matan da suka yi. Kamar wanda aka hangaza ta, har neman tuntuɓe take a saitin inda Alhaji ya faɗi da azu. Da sauri ta nufi ɗaki, tana ɗage labulen ta shiga. Ganin Nasir ta yi hayya hayya kan gadon yana karkarwar sanyi. Mamaki ta yi, ganin tamkar an yi ruwa an ɗauke, haka ta ga babu Alhaji a ɗakin. Tunanin da ta fara shine ko dai aljanu ne suka taimaka musu, suka kawo musu ɗauki, suka fitar da shi daga ɗakin. Wani ya wuta ɗaya, tana nufa inda jakar bargon take, ta ciro shi daga ciki. Kasancewar zanin kan gadon nata ba mai bargo ba ne a shimfiɗe. Tana tahowa tana rai inda Alhaji yake, don ta ga drawers ɗin gaba ɗaya a rufe, babu alama an shiga. Domin da a ce ciki Alhaji ya shiga, tabbas da ta ga alama, domin ta san babu yanda za a yi shiga durowa ba tare da an gani ba. Ba ma lalle murfin durowa ya rufe ba. Tana zuwa ta biyo ta ɗaya gefen gadon, nan ta ga Alhaji a kwance rashe-rashe, rungume da takalminsa, yana ciccire idanu. Da kyar ta danne bakinta bata dara ba, saboda yanda Alhaji ya kamar kace cas ya zura da gudu. Bakin gadon ta zauna daga gefen da Alhaji yake don ta ci gaba da kare saitin nasa gudun tunuwa asirinsu. Kafar ta guda ɗaya ta take wa Alhaji kafa, jiya wata azaba ta ziyarce shi. Da sauri ya kai hannu ya dafe saman bakinsa gudun kan magana ta fito. Sai da ya ji kamar fitsari zai subuce masa, ya yi saurin ciro hannunsa daga bakinsa. Ya taɓo kafar Minal yana ture mata. A nufinsa ta ɗaga masa ƙafa. Ita kuma a zatanta wani ɗoki yake nema akan fitarsa daga gidan. Hakan ya saka ta yi banza da shi, don ta gina nema ya fallasa musu ɗan asirin nasa da ya rufu. Bargon ta ɗauka a zuciyarta tana da cewa kawai abu ɗaya za ta yi fita daga cikin wannan faɗuwar gaban da zulumin. Shine ta rufe wa Nasir hakansa da bargon, sai Alhaji ya lallaɓa ya fice. Sai dai an samu akasin lissafi, domin kuwa tana rufawa Nasir bargon, sai ya saka hannu ya cire daga fuskarsa. Ya mayar da bargon kan ƙirjinsa, fuskarsa a buɗe. Hakan da ya yi har sai da ya ba Minal tsoro, domin kuwa har ta fara tunanin cewa ko dai ya san manufarta, ko dai ya san shirin da suke yi, kuma dai ya san duk abubuwan da suke faruwa kawai ƙyale su yayi, ya ga iya gudun ruwansu. Sai dai kasancewar ta san halin maza akan kishi, shi ya saka ta ƙaryata zuciyarta da take mata wannan saƙe-saƙen. Jin Alhaji yana taɓa mata ƙafa, ta saka ƙafarta ta ɗan mige shi. Nufin da dai bata san cewa ta mutsike masa yatsu ba. Juya Nasir yayi, wanda ya juya ɓangaren da Alhaji yake a ɓoye. Sai dai baya ganin sa, amma da a ce zai tashi zaune a gefen wajen, tabbas zai hange shi. Alhaji da yake nuna Minal wajen saitin kafarsa da hannu, ita kuma tana masa sigina da cewa Nasir ya juyo wajen, yana dab da ganin sa. Sai lokacin ta lura da abin da yake nuna mata, da sauri ta janye kafarta. Alhaji wani irin boyayyen numfashi ya sauke, yana jin kamar yayi kuka. Sigina da ta masa ya saka da jin ciki ya lallaba, ya tutsi ƙasan gadon, yana jin yadda gaba ɗaya katakon gadon ya matse shi. In ba dole ba babu wani abu da zai saka shi ya shiga wannan waje mai shegen matsi, yana ji a ransa. Yana ji a ransa da ma tun farko ma da suka yi wanka. Ya haɗe nasa ya nasa ya tafi, da yanzu hakan bai faru ba. Amma son zuciya da kwaɗayi ya saka ya ce sai ya maimaita. Har aka fara kiran sallar la'asar, amma Nasir idanunsa rau a buɗe. Babu ma alamar zai yi wani bacci. Wannan dalilin ya saka ta fara tunanin wani irin jini ne da Nasir mai ƙarfin da maganin baccin da ta bashi bai masa wani aiki ba. Tana zaune ta buga tagumi, ta yi nisa a tunanin mafitar da ta kasa samu. Muryar Nasir ta katse ta da faɗin, "Minal, me yake damun ki ne yake tagumi haka?" A zuciyarta ta ce, "Ni da nake tare da kwarto a gida, ina na ga kwanciyar hankali, in dai ba tafiya yayi ba." A fili kuma sai ta kirkiro damuwar ƙarya ta shimfiɗa da kalin fuskar ta ce, "Damuwa da halin da kake ciki ne, na rasa ma inda zan saka raina." Idanu ya ɗan limshe ya buɗe ya ce, "Kar ki damu, ai na ji sauƙi. Kan nawa ma ya saki, zazzaɓin ne dai har yanzu da ɗan saura." Kamar da kai masa duka haka ta ji a zuciyarta, amma a fili sai ta ce, "Allah sarki, shi ma zazzaɓin zai sauka." Kai kawai ya gida mata yana miƙa hannunsa ya riƙo nata hannun. Da a ce ya san halin fargabar da take ciki da bai ma riƙe hannunta ba. Da a ce ya san cewa akwai ƙaton mutum a ƙasan gadon da yake kwance, da yanzu wani mutum ake yi ba wannan ba. Alhaji yana kwance da ciki akan takalminsa sai faman haɗa gumi yake yi.
Bakinsa da sai kai komo yake wajen furta addu'a mara sauti, domin Allah ya kawo masa mafita. Babban tashin hankalinsa ma kiran da ake ta masa a waya, abu mai muhimmanci da idan ya rasa shi babbar asara ce a wajensa. Sai wajen ƙarfe 5 Nasir ya ce, "Taimaka min in shiga ban ɗaki in samu in yi sallah." Da sauri ta amsa da to, don ita sai yanzu ma ya tuna mata da sallah, domin ita ko azahar ba ta yi ba, bari ma a yi batun la'asar. Sai dai tana fatan idan ya shiga ban ɗakin ya daɗe, ta yadda za a yi ta fitar da Alhaji daga gidan. Hannunsa ta kama ya tashi zaune, ranta fari kal kamar ta tashi ta yi ta tiƙa rawan murna, domin ta san yana shiga ban ɗaki wannan dama ce gare su. Alhaji da ke kasan gado yana ganin kafafun Nasir da ya zuro su daga kan gadon. A ransa yana jin kamar ya farɗo kafar ya niƙa shi daga ƙasa, ya masa shegen duka ya samu ya fita. Akan ya bari asirinsa ya tono. Haka Nasir ya lallaba tana biye da shi a baya har ya shiga ban ɗakin. Kafin ya rufe ƙofar da sauri ta dawo ta sunkuya ƙasan gadon. Tana yi wa Alhaji alama da hannu cikin ƙasa da murya ta ce, "Fito, fito." Nasir daga cikin ban ɗaki ya ji kamar ta yi magana ce, "Me kika ce?" Ta yi karab ta ce, "A'a, ba da kai nake ba, waya nake." Nasir ya ce, "Miƙo min tawul a nan zan ɗan watsa ruwa ko zafin zazzaɓin nan zai ragu." Da to ta amsa, amma bata tafi kai masa ba. Hankalinta yana kan Alhaji da yake kokowa fitowa daga ƙasan gadon. Sai dai jikinsa ya ki bashi haɗin kai saboda maƙalewa yayi. Ganin haka sai ta juya ta zara tawul ɗin da sauri. Ta doshi ban ɗakin. Take ta tura ƙofar ta miƙa masa, kamar daga sama ta ji ya ce, "Shigo ki taimaka min in yi wanka." Kamar jira take ta ce, "Mummy ce take kira na a waya, yanzu ma ajiyewa ne domin na kawo maka tawul ɗin." Amsa mata ya karɓa tare da rufe ƙofar. Da sauri ta dawo, Alhaji na ta kokowa da cikinsa, wanda shine ya tokare shi. Sai kuma bayansa da ya ƙi bashi haɗin kai. Gaba ɗaya ta rikice ganin asirinsa zai tono. Haka ta kama ƙafarsa take janyowa, amma ta kasa dan ya fi ƙarfinta. Da kyar ta samu ya fito, duk ya bige ƙeya. Yana fitowa wannan karin bai jira Minal ta shiga gaba ba, dan ya ɗanɗana kuɗarsa ya ji. Hakan ya saka da sauri ya hanyar falo. Yana daga labule ya tsaya, sai da ya zura ƙafarsa a wannan zurfin a hankali, sannan ya yi hanyar waje, hijabin jikinsa yana neman taɗe shi. Tana biye da shi ta sun rikice, burinsu ɗaya su samu Alhajin ya kuɓuta. Sai da suka je zaure sannan ya tuna da wayarsa, ya faɗa mata. Da gudu ta dawo ta ɗauko akan kujera. Kafin ta juya da sauri ta same shi tsaye a zauren, kamar yayi tsuntsu ya gudu. Ƙafarsa ta kalla, ganin ya saka takalmi a juye, wato hagu a dama, dama a hagu. Ta ce, "Alhaji, takalminka ba a daidai ba." Banza ya mata don ya ga alama kamar ya fita damuwa. In banda abinta, a ganinsa ana ta kaiwa yake ta kaya. Ma'ana ana neman mafita wa yake ta wani takalmi. Waye ya karɓa ta buɗe masa ƙofar, da hanzari ya fito ko waiwaiwa bai yi ba. Ita kuma ta rufe ƙofar ta tsaya a zauren, ta jingina da bango tana sauke ajiyar zuciyar samun nasara. Alhaji ko yana fitowa daga gidan yake tafiyarsa sak. Sai sannan ne ma ya sauke ajiyar zuciyar shakar iskar yanci. Ganin wata yarinya ta kura masa ido, ya canza tafiya yake tafiyar mata. Dan hijabin da yake jikinsa kai ya saka wa mutane shakku. Sai dai ya gaba sosai sannan ya juya takalman nasa, ya shiga dukawa direban sa waya. Yana ɗauka ya bulbule shi da faɗin bai dawo da wuri ya ɗauke shi ba. Haƙuri ya bashi sannan ya kamo hanya ya taho. A zuciya sai na mita shi ya aike shi ya aya da matan mutane. Yana zuwa Alhajin ya shiga mota ya zauna tare da cire hijabin. Ta mudubi direba ya ga mai gidan nasa ya cire hijab. Ya ɗauki hularsa da ya ajiye a motar ya saka. Kallo ya ƙare wa rigar Alhajin kamar dai wanda ya ji wasan dambe. Domin rigar a baibai kuma dai kamar ma gaba a baya take. Da kire nasarar danne dariyar da take fuskarsa. Domin Hausawa sun ce mara gaskiya ko a ruwa gumi yake. Jin Alhajin ya ce ya kai shi gidan abokinsa, hakan ya saka ya yi ƙarfin halin faɗin. "Alhaji, rigar taka a baibai." Duk da ya ji daɗi da ya tuna masa, amma a fili sai nuna bai wani ji daɗi ba. Haka ya tuɓe rigar ya gyara. Direban a ransa yana fatan Allah ya tona asirin su wata rana. A ɓangaren Minal da sassarfa ta isa falanta, tana jiran ta ya mata wani irin masai. Don a ɗazu gaba ɗaya zuciyarta nauyi ta mata wani iri. Tana shiga bedroom ɗin hakan ya daidai da fitowar Nasir daga banɗaki, hannunsa riƙe da kayan da ya cire. A bakin gadon ya zauna ya kalli ta ce, "Minal, waye ya shigo?" Gabanta ne ya faɗi da sauri ta ce, "Ai na ji ana bugawa ne, sai da na je na buɗe na ga yara ne, wai za su yi kore." Ta faɗa tana kallon sa tana son ta fuskanci yadda ya ɗauki magana. Amsa mata yi ya ƙarasa ya zauna a bakin gadon yana faɗin. "Duk sai ke ganin kin yi wani iri." Dan murmushi dai ta ce, "Ba komai. Ai ni ma dama damuwa ka ce. Amma dai tunda dai haka ji sauƙi ni ma yanzu zan cire damuwa a raina. Sallar la'asar ma zan yi." Ta faɗa, a zuciyarta kuma ta san har azahar ma bata yi ba. Sai dai tana jin daɗin yadda suka tsallake rijiya da baya. Sai dai shirya tsaf ya sallar, sannan ya ɗan zauna akan gadon, ya jingina bayansa a jikin allon gadon, bayan ya saka fulo a bayansa. Sai da ta yi sallar sannan ya ce yana son ya sha shayi mai zafi, amma mara madara, saboda yana jin zuciyarsa tana tashi. Tafiya ta yi domin sama masa shayin. Hajiya ta cika da farin cikin rabuwar Sadiya da Nasir, sannan ta yi Allah wadai da abin da Sadiyar ta yi.
Sannan ta saka ɗanta akan ƙudurinsa akan Sadiyar. Yanzu bikin 'ya'yanta ne a gabanta. Nasir ya ɗaga motarsa ya siyar domin yi wa ƙannan nasa aure. Ya siya musu kayan ɗaki na gani na faɗa. Sai kuma ya ba Hajiya kuɗin kayan kicin ɗinsu, ya ce su je da kansu su zaɓa. Komai an musu daidai gwargwado, dama wata ɗaya ne aka saka. Minal tun da yana kashe wa ƙannansa kuɗi, ta ƙwalla farai akan ita ma ya bata kasanta, ga kuma yawan karɓar kuɗi da take yi a wajensa saboda cikin jikinta. An yi biki lafiya, inda aka ɗauki amare zuwa gidajensu, an kai kowace gidanta an barta da angonta. Wasu na an kai ta gidan angon nata, a inda ta samu wani sabon al'amari, wato uwar mijin nata, wato Ummi Hadiza. A gidan take da zama. Domin daman da aka je jere, an faɗa mata akwai wani ɓangaren daban, ashe na mahaifiyarsa ne. Tunda ta fahimci hakan jikinta yayi sanyi, tunda ba wai fat fat ba ne, ga sunan ɗakunan suna kallon juna. Wannan dalilin ya saka take ganin ba za ta sake ba a zaman gidan. Bare kuma har ta shimfiɗa wani iko irin na isassun mata, kamar yadda take fatan samun wannan damar. Tana zaune a bakin gadon ya shigo daga rakiya abokinsa. Da sallama ya shigo, tana jin ƙarar ledojin da ya ajiye a falo. Ko da ya zo hannunta ya kama bayan ya buɗe mata fuskarta. Falon suka dawo suka zauna a dab da juna, suna gabatar da sallar nafila. Inda daga bisani suka zauna a gaban kayan makulashen da ya fito da su daga ledar. Sai kalaman soyayya yake mata tana murmusawa. Tana rayawa a ranta ta sami irin mijin da take mafarkin samu. Wato mai nuna soyayya. Dama uwarsa da take gidan ce take ganin kamar za ta zame mata ƙalubale. Amma tunda yana son ta, dole za ta saka ya waje da uwar tasa. Idan mata kama ya kama mata gidan haya ne, to sai dai ya kama mata din. Za ta nuna masa cewa ba za ta zauna gida ɗaya da tsohuwa ba. Kar take hana ta rawar gaban hantsi. Alhamdulillah, to in tsakar gida a nan za mu kwana. Kuma da haka za mu tafi hutun sallah. Wanda da yadda Allah gobe Arfa, jibi sallah. Wanda kuma bisa ga al'ada muna hutu ran jajiberan sallah da ranar sallah da kuma washe garin sallah. Wanda ta kama za mu dawo aiki ne ranar hutu, wato ranar Juma'a. To akwai yiwuwar za mu iya dawowa ranar Juma'an duba da cewa karar hutun yayi yawa. Idan Allah ya ba mu iko, insha Allah za mu dawo da kawo muku labari ne ranar Juma'a. Inda za mu ji yadda wannan turka-turka za ta kaya. Minal ta tsallake rijiya da baya, ba mu san kuma wani tarkon za ta ƙara faɗawa ba. Tunda shi dai mara gaskiya ko a cikin ruwa gumi yake, kuma ƙarshen munafiki jin kunya. Tabbas ne alhaki kwikwiyo ne. Abin da ta yi wa ‘'yar uwarta sharri, jazaman ne sai ya faru a kanta. Bangaren Jidda da Aliya kuwa, za mu ga yadda wasan zai kaya. Wanda ya riƙe Allah ya riƙe babban bango. Za mu ga yadda asirin da ya fara tasiri akan Ibrahim zai kaya. Ita kuwa Zalika da mahaifiyarta, a jure zuwa rafi, wata ran za a fasa tulu. Ita ma ta tsallake rijiya da baya wajen yi wa mahaifiyarta ƙarya. To za mu gani idan har wannan lullubin birin da take wa mahaifiyarta zai ɗore. Mu kasance da ku a bayan sallan da yadda Allah, inda za mu ci gaba da wannan ƙayataccen labari. Haka zalika da yadda Allah zuwa bayan sallan za ku ji wani shiri muke da shi game da wannan shiri na fitattun ƙarshen shekara, wanda muka ce za mu dinga yi duk shekara-shekara. To ne shekarar 2025 dai mun kammala, kuma kowa kyautarsa ta je gare sa. Illa mutum huɗu wanda suke ɓangaren masu comment, wanda wasu mun yi magana har yanzu ba a samu hanyar da kayansu zai isa gare su ba. Da mutum ɗaya da har yanzu ba ta yi min magana ba, mai account ɗin ASDF. Har yanzu Allah bai sa ta yi magana mun ji ta hanyar da za a isa mata da sakonta ba. Amma gaba ɗaya marubuta da suka kasance a cikin wannan gasa, sakonsu ya isa gare su. Haka zalika masu comment irin su Khadija Husaini Usman, Momin Yasmin, Lujana Fallata Badariya, Najlat BK Sa'iha baiwar Allah, da daman su dai sun samu sakonninsu. Wanda in ka cire mutum ukun nan da sakonsu yana nan ba a samu hanyar da za a kai musu ba, wanda duk 'yan Saudiya ne, sai wannan mutum ɗayan da ba ta yi magana ba. Su ne kaɗai suka rage, kuma kayansu ga suna tare da mu, da yadda Allah su ma sannan a hankali sakonsu zai isa gare su. Na gode, na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.